أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا لائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فهم لا يترك غامضا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو لمسنا أو قرأت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ، يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض. أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ، احضر لنا بهذا المحضر وتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah ƙwarai da gaske da ya kawo wannan wurin wanda muka taru domin a karanta Alƙur'ani Allah ta'ala. Kamar yadda malam Muji ya bayani jiya, karatu na malami kuma Allah ya kaddara ya je umra. Kuma shi malam Hujin ɗazu ya kira shi ma yana da uzurin da ya hana mai zuwa. Ya ce mu zo a yi karatu, kuma don haka ba sani kuna ni ko kusa bai kamata in yi wannan kujerar ba, Allah ya sani. Balle in zauna buɗe in ce in karanta wani abu cikin Alƙur'ani. Idan ka izini na malam kullum muna ɗaukar kan hujja shi Shehu Ibrahim yana cewa wa amin shekaka walau abkaka lakinnahu min khairi kan hada. Kawa shehin ka biyayya ko da ya yi maka abin da ka sa kuka, saboda shi shehin naka ya riga ya shi yadda kai zuwa ga samun dukkan alkhairi. A wani wuri ma annabi yana cewa a fi tarifan talidan fi talab rida ba dir idza ashara usul. Duk dukiyar da Allah ya baka, da ɗanta da tsohuwa da sabuwa, duka ka ciyar da ita cikin neman yardar malaminka. Ya ce ba dir idza ashara, idan ya nuna yana so a yi abu kawai ka yi gaggawa ka yi usuli, za ka dace. Amma in ba da haka ba, ina ni ina wanda kujera saboda Allah. Saboda haka muna roƙon Allah da ilimin su da kamalar su, Allah shi gudu mana abin da za mu karanta. Allah ya ba mu ikon fassarawa daidai, inda za mu yi kuskure Allah shi ya yi. Ubangiji Allah shi sa ya zama sanadin tsira ga shi kuma da ya je umra, Allah ta'ala ya sa ya aiki lafiya kuma ya dawo da shi lafiya. Kamar yadda wanda akwai wanda su suka cancanta su ko a yau ga su mana a cikin nan kayan su na kuma sun san shi. To sai dai ka san ɗan boko sun ce akwai masu horin na abinci, akwai masu horin na ilimi, duka ana samu. Za mu tashi insha Allah ta'ala farkon suratul Nazi'at. Ita wannan surar ana ce mata suratul Nazi'at, kuma malam yana yi mana bayani kullum duk da an samu sura wani abu, to akwai sura, akwai wannan kalmar cikin sura. Malam ya ce makiyar da ita wannan sura Makka ta sauka. 46 aya, tana da ayoyi 46. Kullum ma yana mana bayani idan Makkiyatun, kamar da Malam Abdullahi ya faɗa a cikin littafin Fara'id Jami'a, yake cewa makkiyin kuma qabla hijratin nazal, wal madani ba'dahu bi haythu, wal madani huwa al-quran awwaluha bara'atun Anfal. Wato idan aka ce sura Makkiya ta wai wanda ta sauka kafin annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina. Sanin kuwa na annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna Makka, daga baya ya tashi daga Makka ya koma Madina, kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq. To duk surar ta sauka lokacin zaman Makka ana ce mata Makkiya, ko da ko annabi sallallahu alaihi wasallam baya garin Makka. Kamar misali yana Makka ya je wani gari, sai sura ta sauka amma lokacin zaman Makka, to wannan aya ko wannan sura sunanta Makkiya. Ita kuma madaniya bi haisu ba'd wal madani ba'd, ita da sura ba madaniya ta bayan annabi ya bar Makka ya koma Madina, bi haisu kuma inda ta sauka, inda ya bar Makka ya koma Madina, surar da wannan sura surar da madaniya. Malam Abdullahi ya yi bayani ya ga cikin littafin su ayoyi na Alƙur'ani da surori, yana cewa wa minhu nahari ko wani yini, yana cewa daga cikin ayoyin Qur'ani akwai wanda suka sauka da rana, akwai wanda suka sauka da daddare, akwai ayoyi ko surori da suka sauka lokacin hunturu, akwai wanda suka sauka lokacin bazara. Duk masana Qur'ani sun san da wannan. Da an karanta aya ce wannan aya ta sauka lokacin hunturu da sababi kaza, ko wannan ta sauka lokacin bazara da sababi kaza, ko wannan ta sauka annabi yana bisa hanyar wuri kaza ko a wuri kaza. Duka akwai wannan cikin Alƙur'ani. To ita wannan tana cikin surorin Makka. Da yake shi zaman Makka malamai sun yi ta bayani. Har aka bar Makka ba a taɓa ba da umarni da a yi jihadi ba. Sahabbai wasu abubuwa da aka yi su garin Makka suna iya ramawa. Amma malamai sun ce ko yaushe Allah ya ce musu wasbir, kai haƙuri ya Rasulullah, wasbir, kai haƙuri. Ba a baka dama ko da wanda kake ya kan yi maka ya buge ka karama. Kana iya rama amma ba a baka dama ba. To haka gama zaman Makka aka je Madina, da lokacin da Allah ya ce udina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lokacin aka ba dama aka yi jihadi. To wannan tana cikin surorin Makka, kuma wannan surar tana cikin surorin da suka fara da rantsuwa. Ubangiji ta Allah yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama, shi Allah komai yana iya rantsuwa da shi. Yana rantsewa da sama, ya rantse da ƙasa, ya rantse da safiya, ya rantse da ƙore wakili wanda duka ya rantsuwa da su. Amma kai ɗan adam ba ka da dama ka rantse da komai sai Allah. Shi na kuma da ka cewa yaminu la taqiqu ma lam yajib billahi aw sifatihi wal kutubi. Idan za ka yi rantsuwa to da Allah za ka yi rantsuwa. Duk girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rantsuwa da shi. Duk girman tsakanin girman sallallahu alaihi wasallam ba ka cewa na rantse da Annabi Muhammad. Malamai sun ce kuskure na. Saboda kai da adam za ka rantsuwa to da Allah za ka rantsuwa. Amma shi Allah yana dama ya rantse da komai. Kamar wannan aya ita ma da za mu karanta wannan sura ta fara da rantsuwa. Allah yana sura tana fara ta cewa Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir karatu da sunan Allah ar-Rahman mai gaban jin kai, ar-Rahim mai kai jin kai. Allah ya ce wan nazi'ati gharqa. Wannan wawu din malamai suna cewa wawu kasmin wa jarri. Wawu kasmin wa jarri. An-nazi'at shi kuma ismun majrurun. To kaga aljar wal majrur wanda ke wannan wurin muta'alliqan bi mahzufin, shine taqdiru uqsimu. Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku masu cire ran kafiri da zafi. Wa uqsimu bil nazi'at, ina rantsuwa wato wannan ina rantsuwa da mala'iku, ay mala'ikatu mala'iku tanzi'u daga cire al'arwah al-kuffar rayukan kafirai garka wai nas'an bi shiddati, shine cirewa da ƙarfi. Subhanallah, a cire da ƙarfi. Abin da suka ce ma yaƙin to tear out, ka cire abu da ƙarfi, ka kece da ƙarfi, shine tear out now. Garka nas'an bi shiddati ke. Wannan shifa da shifa, har yanzu Allah ce yana rantsuwa da mala'ikun rahama masu cire ran mumini cikin nishaɗi, shine wannan shiga da shifa. Al mala'ikatu su ne mala'iku tanshi'u daga cire arwahal mu'minina ran mu'minai bi rifqin takhsa. To abin da za mu lura a nan, ko da ke bari mu je ƙarshen aya. Yace wasabihati, Allah ya ce yana rantsuwa Da mala'iku masu kai kawo, sab'a kai kawo, ay mala'iku su ne mala'iku tasbihu ko tusbahu daga sauka min sama'i daga sama bi amrihi da umarnin Allah. Saboda cewa wata aya ta cewa wa ma natanzal illa bi amri rabbi lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. Bi amrihi ta'ala ay tanzilu, ita mala'iku suna sauka domin gwargwaje wato aikin wani. Fasabiqat, Allah ya ce ina rantsuwa da masu rige-rige, ai mala'ika su ne mala'iku tasbiqu daga rige-rige bi arwahin mu'minina da rayukan mu'minai ila jannati zuwa aljanna. Fal mudabbirati amra, Allah ya ce har yanzu yana rantsuwa da mala'iku, ai mala'iku tudabbiru daga dibar daga zartar da amrin duniya al'amarin duniya, ai tanzil wanda ka sauka ita mala'ikun bi tadbirihi da zartar da umarnin Ubangiji. Mala'iku masu wato tadbirin umur shine an ce tadbirin al'amr shine a jijjiga al'amari, waɗanda suna cire rai, waɗanda suna busa rai, waɗanda suna sauko da arziki, ko waɗanda da abin da Allah ya ba su. Wal muqassimati amra, har yanzu Ubangiji Allah ya ce yana rantsuwa da mala'iku. Na bai wa jawabu hadhihi al-aqsam, ya ce jawabin wa'annan rance-rance da Allah ya gaba ɗaya, malam ya ce a masu abin shayewa. Allah ya yi rantsuwa kusan guda huɗu ke gobe, amma duka babu jawabin rantsuwa. Saboda nan malamai suna cewa kamin jumlatul qasm kamin ta cika sai an samu al-muqsim, al-muqsam bihi, sannan al-muqsam alayhi. Sai an samu wanda ya yi rantsuwa, sai an samu abin da aka yi rantsuwa a kai, sannan sai an samu abin da aka yi rantsuwa domin shi. Domin da rantsuwa Allah ya yi rantsuwa. Allah ya yi rantsuwa, amma nan sai aka shaye jawabin rantsuwar inji malam. To shi Ubangiji akwai inda yake rantsuwa kuma a kawo jawabin kasmi ɗin, kamar idan ka duba shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma taha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai ce qad aflaha, shine jawabin kasmi a nan. Haka ita ce wa ɗuri wa kitabin mastur fi rakin manshur wal baitul ma'mur wa saqfil marfu wal bahr inna azaba rabbika qad, shi ma jawabul qasmi ya. To a nan babu jawabul qasmi. Shi na da wani balarabe ya ji Allah yana cewa fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. Allah ya ce ina rantsuwa da ubangijin samai da ƙasa, ma'ana yana rantsuwa da kashi kenan. Innahu haqiqa wannan alqur'anin la haqqun, Allah ya ce wallahi gaskiya ne. Sai wani balarabe ce man akzaba rabbana hatta anta au da ne wannan na kan neman har sai ya sa Ubangiji ya rantsa ga ya yarda. To nan ma ya ce wa jawabu abin da an jawabin hadhihi al-aqsam wa inna rance gaba ɗaya mahzufun, wai abin sharewa ne. Ai abin da an jawabi da ba da sun ce idan aka kawo karatu a kawo jawabin kasmi ba, akwai ta hanyar da aka gano shi. Za ka dubi siyakin magana sai ka gano to me aka yi magana aka yi, sai ka gano jawabin rasu ko da babu shi. Nan sai malamin mai wannan tafsir yake cewa abin da an jawabin rasuwar latum asunna, wallahi za a kare. Allah ya ce da mala'iku masu ɗiban ran kafirai da ƙarfi da zafi, ya race da mala'iku masu ɗiban ran mumini cikin nishadi, ya race da mala'iku masu kai su kawo, ya race da mala'iku masu riƙe riƙe mutane. To abin da an jawabin rantsuwar latum asunna, wallahi za a kare. Zamar da dina kafaru allan yu'asu qul bala wa rabbi latum asunna wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ya ce wallahi za ta zo muku.
Wannan la tub'asunna shine labarin rantsuwar. La tub'asunna fil mudari, amma nan mansuba litifradi bidun tawkid al-musaqqala. Allah ya ce shi abin da jawabin rantsuwar za a tashi mu. To kamin nan a wani tafsir wani malami yake cewa idan ka duba wannan ji'ati gharqan wannan shiqati nashqan wasabihati sabhan, duka an ya aiki da waw, wannan ji'ati gharqan aka ce wannan shiqati wasabihat, amma jumla ta gaba sai aka ce fal mudabbirati, sannan aka ce kuma a wasabiqati da fa'u, sannan fal mudabbirati shi ma da fa'u. Wai wannan sai malamai suka ce wannan ya dullu ala ishtirakin jins, yana nuna cewa da annazi'at da annashiqat da as-sabiqat dukkan su abu ɗaya ne, mala'iku ne. To amma su wannan ai saɓani a cikin zaman su mala'iku ko wani abu ba mala'iku, shi yasa aka kawo wannan. Yace wallahi abin da an jawabin rantsuwar la tub asanna, wallahi za a tada ku ƙwarai ya ku fara makka ya ku kafiran Makka a waɗanda ba su ba. Wa huwa alimu fi wannan shi ne alimi a cikin filacin waɗanda na tarki. To yaushe ne za a wannan yawma tarjifur rajifa, yawma ranar da arrajifatu mai girgiza, tarjifu za ta yi girgiza, ita ce annabhatul ula, busa na farko wanda za a yi. Annabhatul ula ya goge ya rabu ya annabhatul shi ne bushin, wato wanda za a yi busa ta farko wanda za a yi, ita ce a tarjifur rajifa. Alkur'ani yana cewa a can wata aya wani fiha fi suri fa sai kamar fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. To shi ne annabhatul ula. Sun ma fi tafiye ukura wa idza qiyamun yanzu da shi ne wanda zai zo nan gaba. Yana cewa yarjifu kulla shay, kowane abu zai girgiza, ai ya tazalzalu, kowane abu zai girgiza ya ai wannan busar. Wato biya da wannan girgizan ne yarjifu kulla shay, kowane abu zai girgiza, ai ya tazalzal zai girgiza. Wa wusifat bima ya hadisu ya sai aka siffanta da abin da zai faru cikin yini, ba yini ba, abin da zai faru cikin yini shi ne aka siffanta da shi. Sai ya ce tatba'u har-radifa, ar-radifa mai biyewa bayan ta tsaya ta tafi tana binta, shi ne annafatu saniya, shi ne busa ta biyu, shi ne sun wani ta fi ukra wa idahum qiyamun yanzuru. To nan kamun mu wuce duka wannan rantsa da Allah ya yi da mutu game da cirar rai, wato malamai suna cewa duk wanda ya mutu baya da wanda zai mutu nan gaba duka mutum biyu ne. Daga wanda ya mutu ya samu nashi tsatin nashi sai wanda ya mutu ya samu lafiya ta gaba, dole cikin ɗayan duniya. Ko dai ya samu mutum ya samu na farkon da aka faɗa shi ne cire rai da zafin Allah ya kiyaye mu, ko kuma ya samu cire rai cikin sauƙi. Duka alƙur'ani ya yi bayanin sa, duka alƙur'ani ya yi bayanin biyu ne. Kamar wanda shi da rubuta ka cewa duka mutum biyu na da wanda ya mutu ya huta da wanda ya mutu aka huta, duka biyu ne. Wanda ya mutu ya huta, wanda ya mutu a huta da shi. To duka su biyu na. Alƙur'ani ya cewa walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut wal mala'ikatu basiti aydihim akhriju anfusakum. Wannan mutum ba wanda ka tsara mala'iki ne da cikin bakan hita ya zo wurin ya ce maka inda ranka da kanka ka bashi. Wannan shi ne na da ta gaba. Akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayatihi tastakbiruna wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina aqamtum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum. Wannan shine ya da aka babu sauƙi tun da ya mala'iku, babu sauƙi cikin maganar su, kuma har wani suka ce ba abin da za ka iske can ba su. Wannan shi ne na da aka gada. Su kuma wancan shi ko wanda akwai wanda ya za su mutu a mala'iku za su suna ce musu Allah ta haku wa la ta'zanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. To kaga duka guda biyu. To kenan mu yana da kyau mu wa'azu da abin da aka karanta, Mu zaɓi na biyun mu yi aiki don samun na biyu, shi ne la shiga da shi. To in muna so mu same shi, to dole sai mun yi farillai kuma mun haɗa da nafili. To shi kamar shi Malam Abdullahi Gwandu cikin wani littafi na shi na bayanin usulun salasa. To cikin su yaka bayani yana cewa yana da kyau ka tabbatar da waɗannan abubuwan guda uku. To in ka haɗa su, insha Allah za ka samu wannan wato mutuwar ta zo maka da sauƙi. Kamin ka kai ga usulun salasa, akwai wani malamin da ya bayani ya tabbatar da yake cewa ilam yaqina kullu ruhin za'iqa wa kullu nafsin lil mamati za'iqa, alal marid an yatuba ajilan wa kullu da'in lil fu'adi ghasila. Da ya kawo bayani ce ka sani bisa ga tabbata cewa duk rai da ka gani sai ya rabu da ruhi. Dama abu da Allah ya haɗa da rayuwa da ruhi su yaki tare. To dole dole wata rana sai an raba wannan jikin da wannan rai. Saboda haka alal marid an yatuba ajilan yana bisa ga mara lafiya ya tuba da ruwa, ba mara lafiya kaɗai ba. Wa kullu da'in lil fu'adi ghasila, duk wata cuta da a cikin zuciya kuma kai ƙoƙari ka wanke ta. Ya yi ta bayanin abubuwan da ya kamata ka yi domin ka samu irin wannan mutuwar ta nishaɗi. Daga ciki har yake yin bayani wa an yi rudda gasba wata ba'a wa yi kadiyar daina abu wada. Duk abin da ka san ka karɓa na mutane wanda ba naka ba, ka yi ƙoƙari ka maida. Bayan ka maida su, sannan kuma in ana bin ka bashi, shi ma ka yi ƙoƙari ka biya. Wa katibun wasiqatan ladayhi min ma lahu min haqqin aw alayhi. Ka rubuta takarda kamar ta wasiya cewa wani na da ya ta kaza, wani na da ya ta kaza, wani na da ya ta kaza, ni ma ina bin wani ka domin ya samu a ce a yi imani. To duka in kai wannan sai ka haɗa su kuma usulul salata wanda malam Abdullahi wani ya faɗa cikin gidan wallahi har ya ce awwaluha la naf'a illa minhu wa durja anhu farda anhu. Kasancewa wato la naf'a, ba wani amfani illa minhu sai wanda ya zo daga Allah. Duk da amfani ka sani daga Allah ya zo. Haka nan cuta ita ma daga Allah ne. Saboda haka duk wanda ka samu kanka ciki, to ka karɓa hannu biyu. Kamar shi ba yake cewa idza kanat al aqdar min malikil mulki wa siyan indi ma yasuru wa ma yabki. Shi ba ce in dai kaddara mai daɗi da mara daɗi duk wurin Allah su kai tuwa, to shi duk ɗaya suke gare, ba su da bambanci da halin jin daɗi da halin wasu ba, duka ɗaya suke jin shi ba. To kaga idan mutum ya samu wannan, to ya kai da mai to shi na ya bayanin su ya ce wa annahu qaddara rizqa fil azal wa haka nafa wa darra. Shi Ubangiji Allah ta'ala ya riga ya raba arzikinsa tuntuni, ba ka iya canza komai. Yadda Allah ya tsara maka haka za ka bi. Saurin neman ka da kasala ka bai jawo maka abin da Allah bai rubuta maka. Shi ne wani yake cewa kulluna aqamahu al-ilahu ala allazi yuridu al-mawla. Kowanne mu Allah ya aje shi inda Allah ya zaba mashi ya ga ya aje shi. Saboda haka idan muka yi wannan cikin usulul din salatu ya ce to insha Allah za a samu cikawa da ya ce na biyu daga cikin su shine annaka Abdullah lahu tasarrufu fi nafsihi wa anta zaka ta'rif wa anna mawlaka lahu tasarrufu fika kama sha'a wa zaka ta'rif. Sannan ka san cewa kai bawa kake, tasarrufi ko na kanka bai hannunka sai yadda Allah ya yi da kai. Wa anna mawlaka lahu, shi ko Ubangiji shi ke tasarrufi duka na al'amuran fika kama sha'a wa yadda ya gama ba da kai kuma kai ka san haka ne ba ka iya canza. Yace salisuwa na uku daga cikinsu wanda ya kamata ka sani ya ce ita ce mutuwa. Shi ita ce wato salisuwa na uku sai ya ce ka sani anna duniya fadiya, ita duniya mai karewa. Darratu a kishiyar duniya ita ce lahira, atiyatun wa baqiya. Za ta zo kuma ta zo ba ta karewa, ita ce har ƙarshe, to endless. Da an ce an shiga lahira to shi kenan, duk abin da ka shiga da shi kuma shi ba canji. Saboda haka ita an da ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara, Ubangiji Allah ya samu dace.
قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقول
Absaruha ganninta khashi'atun wai zalilatu kaskantatta ce li hauli don tsoron ma ya da suna cewa ai arbabul qulub wal absar, su ma'abuta zukatan da kuma gannai suna cewa istihza'an wai istihza'i wa inkaran da kuma inkari bil ba'th da tashin alkiyama. Suna cewa a inna bi tahqiqil hamzatayn wa taskin saniyat, shine kace wannan ake a farko ne akwai kira guda uku, ana cewa a inna, ana cewa a inna, ana cewa a inna, guda uku. Shine wa idkhalul alif bainahuma al wajhayn fil mawdi'ayn, ga wurare guda biyu. Na ɗaya na biyu yana da wannan shine na farko. Ayin nashi mu lamar dudu da ababen mai suwa muka fil hafira ta inda muka hito. Ai an raddi shi ana mai da mu ba'adal mauti bayan mutuwa ila hayati zuwa ga rayuwa. Wal hafiratu, cewa hafiratu ɗin nan ismun na li awwal al-amr, shi suna ne ga farkon lamari. Wa minhu, daga nan ne Larabawa suka samu cewa wai raja'a fulanun, wanda ya dawo fi hafirati, wai ta inda ya fara ka taya daga nan ka tace ka dawo da shi, ya ce ma hafira. Ko da ke hafiratun malamai sun magana suna ce mai daga wai kamar kowace na wanda in yana tafiya yana tonon kasa yana je wuta baya, shi ne hafira ko kuma na gina. Da suna suka ce ana mai da mu bayan mutu a sake mai da mu wannan duniya. Wato iza raja, idan mutum ya dawo min haisu ja a ɗaya da ya sai a ce raja fulano, wato fi hafirati. Idza kunna idan muka kasance izaman kasusuwa nadira. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a shi nadira na ana karanta shi da na'ira, ai za kunna izaman na'ira, ai baliyatu shine duddugaggi. In muka kasance mun kasusuwa duddugaggi a duk ya za a sake raya mu. Kalu suka ce tilka wancanan ka aina da aka dawowar mu ila hayati zuwa ga rayuwa bayan mun mutu. To wannan dawowa idan lokacin na azafiya in sahhat, in har abin ya tabbata haka cewa a dawo da mu, to karratun dawowa ta raja'atun dawowa ta khasiratun ma'abuciya asara, za ta hasaratin ma'abuciya asara. Kana ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida, ai dawo kuma wani abu ne mai wahala. Wa inna ma kadai dai ay wa inna ma kadai dai ay radifat ko nawa ya goge eh yawa ya ce wannan Allah ci wannan nawa ya goge gaba ɗaya babu shi. Arradifa kowa a albasu da tashi. To zajratun tsawa ce na fatin bushi na wa'ayatul guda wanda ya busu fasai kamar fi samawati wal ardi illa ma sha Allah, gaba ɗaya kowa zai shi na ya ce wannan busa ce guda kawai, zajratun tsawa ta shi na fatin bushi wa'ayatul guda. Fa iza nufiya, idan aka yi busan nan, fa iza hum kan dai su ai kullul khalaqi dukkan talikai za ka ga su bisa'ira, za ka ga su bi waje an duk ga su akan bayan ƙasa, kowa ya fito bisa bayan ƙasa, wato a ya a rayayi ba da bayan ma kanu can da sun kasance bi bakan da a cikin ta abuwa ta suna matacci, ana busa kowa zai tashi. Sai Allah ya ce
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Allah madaukakin sarki ya ce halata ka hadisu Musa. Wannan kisa ta Annabi Musa Malamai sun ce ta zo kusan wuri bakwai cikin Qur'ani, amma da in ka duba za a ga an kawo ta ba da yawa ƙwarai ba. Amma idan ka duba wasu surori na Alƙur'ani kamar suratul Qasas, za ka ga an bashe ta da yawa. An yi kissar tashi tun haihuwar shi ba har abin da ya faru kan duka wanda sun tun daga inda Allah ya ce qasim tilka ayatul kitabil mubin, ya ce natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqq wa fir'auna bil haqqi qawmi inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin. To tun daga nan wannan farko sura har zuwa wani kan wasan lahu mulkawar, duka magana Annabi Musa ta aka shi da Fir'aun, magana ta an ba da tarihi ta cikakka duk a tun abin da ya faru tsakani tun lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi, da yake shi Fir'aun malamai sun ce mafarki ya yi na abin da wato zai hujja mulki ne ya waye gari mulkin babu. Aka ce mai wani abin haihuwa da ba a haihuwa wanda zai zama sanadiyar gushewar mulki ne. To tun lokaci ya ce to in haka na ko sanukattilu abna'ahu wa nastahyi nisa'ahu, za mu ci gaba da kashe ƴaƴansa maza mu bar mata, tunda an ce haihuwa ta za a yi zama sanadiyar gushewar mulkin, to sai ya ɗauki mataki cewa duk lokacin da aka yi za a yanke shi. Kuma ka san Allah mai iko, wanda ya kusa ya yanke ƙarshen da kusa ya rayu gidan shi, kuma shekarar da aka yanka aka haife shi, shekarar da ba a yanka aka haifa ɗan uwan shi Haruna. Saboda idan Allah ya ce zai canza lokaci, kowa bai iya canza shi. Duk abin da wato wani kuma shi Allah ya gaya mata idan wa idza khifta alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Aka shirya mata yadda za ta yi ta taya Annabi Musa, ga yadda za ta yi ta sa a cikin abu, ta sa a cikin ruwa, cikin ruwan gandari har ta gidan Fir'auna, fata da alu Fir'auna zai kuma alu wa haka ya bi gidan Fir'auna da aka kawo shi sai mata ta ce mu riƙe shi kafin da babu da a sa an yarfa ana auren ta ina walada. Aka riƙe gidan Fir'auna. To shi da ai lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa inda Fir'auna, duba da cewa ya rayu gidan, Allah ya ce fa kula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In za ka gaya mai magana, ka gaya mai magana mai taushi, duba da ya rayu gidan na Annabi Musa. Don haka akwai wanda a farma da koyar ta tana jin da shi mai magana cikin rai, yana mai magana shi annabi Allah, amma kada abin da ce yana roƙo ne, yana ce mai ko ya yi gare ka, ko za ka da ko hallaka ila an tazakka, ko la hallaka hajatun ala an tazakka, ko akwai buƙata gare ka na cewa ka tsarkaka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, in shi yadda kai zuwa ga Allah wani mutum ne sauran ƙarshen lamari. Abin da ya fara kai shi ke ya ce ne Annabi Musa ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ba nan muka ne ka nan gidan ba, nan gidan muka ne ka ba. Alam nurabbika fina walida wa labista, zauna cikin mu shekaru masu yawa, da ƙarshe don fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kai aika aika da kai. To lokacin da shi Fir'aun ya canza usulubin magana, ya kira ga ma Annabi Musa maganganu masu ɗan tsauri, a yana cewa in la azunka ya Musa masura. To shi ko kawai ya canza tsari, ya ce la kada anta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi wa inni la azunka ya fir'aun masbura. Na ne tabbata kai halakki. To haka ne kissa take cikin sura, an ba da ita tun rayuwar shi an ba da abin da ya faru. Baya ya haife shi ne wannan ba balaga ashudda wasta wa atina hukman wa ilman. Bayan ya samu ya kai fakashi na rayuwar shi, aka bashi annabci, aka bashi manzanci, to kuma sai aka sake tuno shi da Fir'aun ne kamar yadda muka wata. To nan ne malamai suka ce shi Annabi Musa, kamar yadda muna cikin azumi, ko ni girman buƙata ta ga Allah, kaka ji nauyin gaya ma Allah ko cikin azumi ko ba cikin azumi ba. Annabi Musa lokaci guda ya gaya ma Allah, ya roki Allah abubuwa kusan guda 10. Allah ya ce godiya ya shi lokaci guda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ujid fi amri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Allah ya ce kad utita su'laka ya Musa. Duk abin da ka roƙa Allah ya to mu masu yan bukatu ba su kai ba su kawo wanda ya mu gaya ma Allah. Annabi Allah ba ya roƙa duka, Allah ya ce a yi maka guda Allah yana da komai, bai buƙatar komai. Kai baka da komai, kana son komai. To haka ce ka roƙo da adda komai ya baka komai ba. Musamman lokacin azumi. Wani hadisi yana cewa mai azumi tun da safe har ya sha ruwa, duk addu'a da ya sassa, in dai bai roƙi yanke zumunci ba ko ya roƙi addu'a ta izini, yau akwai addu'a ta izini. Ba ka da mata, ba ka da boya, ka ce Allah ya ba ka. Wannan iskanci ne. Ba ka hau hanyar da Allah, ba wai ya gagari Allah ba ne bai yi. A ba ka hau hanyar da Allah bai baka ɗan ba ne. Irin wannan tambayoyin roƙon da izini. Ka hau hanyar ka roƙi Allah ka gani, ya rubuta zai baka. Allah ko saboda haka mu ta gaya wa Allah. Wannan abubuwan da kuka gani yan kaɗan duk sai ka mu samu da ya kada da su mu dace. Kullum ba na ta yi mana bayanin abubuwan da Allah ka sa idan ka yi su kana ganin ba komai na ba ka samu sakamako wurin Allah. Da muna duba tafsirin Shehu Ibrahim shi ya ta da Araba, muka duba tafsirin Qul Huwallahu, kuma Shehu Ibrahim ya kawo kissa ta ya sunan shi Abu Dharr al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye da mala'ika Jibril, sai ga Abu Dharr tsaye. Mala'ika Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abu Dharr can tsaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril, a hadda ku kun san Abu Dharr? Sai mala'ika Jibril ya ce ma Annabi, ai yadda aka san shi wurin ba a san shi wurin ba haka nan ba. Wai ma'ana Abu Dharr ya yi shahara cikin mala'iku bisa ga cikin mutane. Sai annabi ya ce mala'ika Jibril ya ce to bai ba shi wannan daraja haka? Ya ce abubuwa guda biyu ne kawai. Na ɗaya, shi Abu Dharr bai ɗauki kai ne kowa ba, ko rashin bai taɓa ɗauka kai ne wani abu balle girman kai shi. La takabbar ya ayi la tasura wa la tura'i bal ila sura. Ba shi bai ɗauki kai ne kowa ba, shi ne na farkon da ya ba shi wannan. Sannan na biyu, yana yawan karanta ƙul huwallahu. Wannan abubuwan guda biyu da su ya samu wannan matsayi. Amma duka mu muna wasa ne. Duk wanda Allah ya ba wata ƴan ni'ima ba sai shawara kan sharda. Wani sharda ba kuma sharda da bai shi zai tsaya Allah. To duka wannan abubuwan suna cikin su kawo da matsaloli a rayuwa. Sannan za mu roƙo Allah kuma ba mu roƙa da yaƙini. Muna ta yi muna da abubuwa. Wani hadisi yana cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jannati la ghurafan yura zuhuruha min butuniha wa butuniha min zuhuriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika cikin aljanna akwai wasu irin benaye, upstairs, manya manya, yura min butuniha, daga ciki kana ganin waje, wa butunuha min zuhuriha, daga waje kuma kana ganin cikin su. Kai ka taɓa wannan gidan sun kai very big master irin manyan za a ba mana daga ciki kana ganin waje, daga waje kana ganin ciki. Sai wani balarabe ya ce ya suna da mana wa'anda irin wannan gidaje. Sai a yi abubuwan da duka muna iya yi a ba su, amma babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman aqama al-kalam wa aqama at-ta'am wa afsha as-salam wa salla bil layli wan nas niyam. Wannan gidaje wanda zai same su man aqama al-kalam, wanda ko yaushe magana ce mai daɗi ta, ko yaushe magana ce babu cin zarafi wani, babu suka wani. Na farko ke wa aqama at-ta'am, kuma ya ciyar da abinci saboda Allah, wa afsha salam, kuma ya watsa sallama ga wanda ya sani da wanda bai sani ba, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sannan wa salla bil laili wan nas niyam, ya yi sallah da duk lokacin da mutane suna kwana. To duk sai ba su wannan gidaje. Ga hanyoyin da ya kaɗan na samun aljanna, da samun tsira, da samun yarda wurin Allah, duka muna wasa da su. Idan muna son samu wannan mun je da samu. To wannan kisa ta Annabi Musa ne, kamar yadda faɗa, tana da yawa ƙwarai da gaske. Dama shi Annabi Musa da shi Fir'aun ba ƴan kabila guda ba ne. Akwai Kibtawa, akwai Banu Isra'il. To lokacin akwai ɗaya daga cikin mutanen Fir'aun yana faɗa da ɗaya daga cikin mutanen Annabi Musa. Sai ya kaza kuma mishi ya ta da bin abi ko kaza Musa fa ba alai. Sai ɗayan da muke ko Annabi Musa wai ya faɗa sai ya buga sai ya fushi. Ya ce na zamin amal shaytan don bugu wanda bai kai abu sai mutum ya mutu. Da wannan abin ya faru na sai fa kharajna khaifa ya taraka, sai ya yi cikin gari yana ɗan kokoyewa haka. Sai ya ta kama Madiyana. To bayan ya zauna kan dama wani ya ce mai ya Musa inda mala ya kan nuna bika ya fito ka ba nuna kan nasu ya ce ka bangar da ya maka gaskiya mutane na nuna neman ka don su kashe.
To da ya ida bayan ya yi daga ita kama can walan ma warada ma a Madiyana, walan ma warada ma a Madiyana wajada ummatan min nas yasquna wajen min imra'atayn tazudani qala ma khatbuka qala la nusqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir fa saqa lahu thumma tawalla ila dhil qala ma mathalan min khayr faqir. Ya iska wasu yan mata suna so su shayar da shanu su bisa ta shayar da su ba, sai Annabi Musa ya shayar musu da shanu ne, ya shayar musu ruwa, sai ya koma ya zauna. To bayan ya wannan waje adu idawa ma tamshi ala ya sai wata zo daga cikin dai waɗanda ya shayar da dabbobi ta zo wurin shi, ta ce inda abiya da kuka biyar da kai ajar ma sa kai karna uban mu naka neman ka akan shayar mu da bisa sai kai yana neman ka domin ya saka maka da abin da kai muna. Ya bi ta zuwa yadda wanda malamai sun taba gani, wasu sun ce Annabi Shu'aibu na, wasu sun ce a'a. Wato wannan magana ta wasu malamai ta, amma da shi Qur'ani ba kowanne ne ba. In ji malamai wasu. Ko ga wannan ijtihadi na masu masara. Da ya je wurin wannan ma wa kasa alai kasa kana da wajen da zai. Bayan haka sai har yanzu ɗaya daga cikin ya sai ta ce ya abu ista ce ina da Musa sun kauye ne. Kai mai jinna ya kai mai kiwo. Sai wani ya ce inni uridu an yusha kai da kai haka adin kama da injil wajen ka ashar wani injil wa ma uridu an shaqqa alayka. Suka yi magana shi cewa zai mai kiwo na shekara 8 ko? To ƙarshe dai bayan ya haka ya auren mai da ɗiyar sai ya baro can zai dawowa. To kuma zai dawo bisa hanya ne ta dawowa shi sai Allah ya jarabe shi. Ga mata ta naƙuda ta haihuwa ta kama ta. Ga duhun dare, ga ruwan sama ana kuma ya ɓace hanya. Abubuwa sun taru gare shi. Da lokacin ya ce wa mata ta ta zauna da iya anas ko na haram. La'alli atikum min hadi qabatin aw ajidu ala nari hudan. Ta zauna da ga haske can ya shiga ya ke can, wataƙila Allah ya sa ga mata zai gane hanya ko kuma ya samu mata wuta don ta ji ɗumi saboda sanyi ya yi yawa. To da ya ce wurin na lokacin da wannan mata ya nufiya ai ya Musa innani ana Allah. Sai kawai sai Allah ya canza. Allah ya ce ya Musa ni ne Ubangijin ka, ni ne kira innani ana Allah. Kuma inda Annabi Musa Allah ya ce mai ni na Ubangiji ka kira. Turi Sinana ijin ba. Malam namu ya fi haure. Har ƙarshen wannan ita yadda Allah ya gama ya gana Annabi Musa malam ya fi haure. To wannan wurin da aka faɗi Sina wadi akwai icce sannan akwai wayi inda Allah ya tara. To nan na Allah ya bashi manzan shi. Nan na wurin da Allah ya ce mai kace da kai da ɗan uwanka zuwa wurin Annabi Musa na wurin icce din na kai wannan. Nan ne ma malamai suna cewa yana nuna bambanci Annabi Muhammadu da sauran annabawa. Shi Allah ya kawo cikin wani littafi na shirka wani littafi ya rubuta. Ya ce gashi duk abin da Allah ya da Annabi Musa tun daga bakin wa ma tilka bi yaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra qala alqiha ya Musa fa alqaha fa hayatun tas'a qala Musa wala duk dai abin da Allah ya da Annabi Musa sai da Allah ya gaya mana cikin Qur'ani. Amma lokacin da Allah ya Isra'ila ya ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam har aka ce aka dawo Allah bai gaya kowa abin da suka yi. Amma ya ce fa auha ila abdi ma auha. Allah ya yi wahayi zuwa ga bawansa abin da ya gaya mai wahayi gare shi. Malamai sun ce da cikin sunayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaso ƙwarai da gaske a ce mai Abdullahi. Shi na Allah ya yawan kira shi da Abdullahi cikin Qur'ani. Wa innahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdi fa auha ila abdi ma auha. Duka sunan da Annabi yana jin daɗin su. To duk abin da Allah ya da Annabi bai gaya kowa ba. Har can cewa wa kana qabu qausaini aw adna. Tsakanin Allah da Annabi ko da ke malamai na ta magana ba ka Allah ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai gashi. Ya an tambayi wasu su ce bai gani ba, kamar matar shi Aisha radiyallahu anha. Ya an ce mata Allah ya ga Annabi ce Annabi ya ga Allah ce bai gashi ba. Saboda shi ya ga ne. Amma da cikin sahabbai akwai wanda in ya fara cewa Annabi ya ga Allah sai ya shaki ra'ahu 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 qultu lakum ra'ahu. To duka ne kuma ba hadisan sun inganta. In ji ba duka hadisan sun inganta da wanda ya ce ya ga Allah da wanda ya ce wato nuru anna'a duka an ce ingantattu ne. Wasu malamai suka ce to dama ai shi Annabi ya ce rabin ilimi za a karɓa ga Aisha radiyallahu anha, wannan bai cikin ilimin da za a karɓa ga ta. In ji wasu malamai. To wannan bambanci a ke wata ba Aisha ta ga Annabi ya Rasulullah shi menene Allah ka ne fa auha ila abdi ma auha ni Allah ka ne wannan ya ce Allah bai faɗi wani ne faɗi ba zan faɗi. Haka aka rashin wani ilimi ne hukunci. To bayan Allah ya bashi annabcin da manzanci ya kai gidan Fir'auna Da ya je kuma inda Fir'auna ya yi bayani, to nan na ya ce mai ba mu muka yi ka ba, ba dan ka kasa kai abin da kai ba ka dawo mana ka ce mana kai annabi kake daga Allah. To me za ka nuna mun? Ya ce la in takhadta ilaha ghairi, wallahi in ka riki wani Allah ba ni ba, la aj'alannaka min al-masjunin, zan sa ka cikin prison wani ka. Kala aw law ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wani abu na mu'jiza wanda suka ni annabi Allah na kala fa da kuma da misali inda suke annabi Allah to ka kawo. To nan na a ya gani ya je wa sanda ne dama Allah ba shi kare da yadda zai sanda. Malamai sun ce da shi ne shi ba ya ture da baka ne zuwa Fir'auna in ya je wa ta yadda suka wace shi ma zai yi. To amma sai Allah ya riga ya nuna mai yadda zai yi. In ya je wa sandar za ta koma macijiya ta haɗe komai. To lokacin da ya je wa sandar ba ta a ba ta ya subhanahu mubin. Lokacin da ya je wa sandar sai ta koma wani irin fitar katon maciji, duk abin da aka tattaye kuma cikin da bai tashi ba. Wanda cikin yan sai da ya ce a duba mai don makamuwa, a duba sandar da ta ce abubuwa cikin ta ya tashi aka tashi, to mu'jiza ta ba su yi ba ne. To shi na da ya gada zai ce to in dai wannan da kai Musa ai sihiri na ka zo da shi, wala la ce na ka bi sihirin misli, za mu zo maka da sihiri wanda ya naka. To lokacin da ya sa aka tara mai duk yan sihirin gari aka tara su gaba ɗaya, ya yi magana da su, ya ce to ga abin da za ku yi tsakanin ku da Annabi Musa. To sai shugaban sai ce a inna lana la ajran in kunna nahnu ghalib, in muka yi nasara akan Annabi Musa to biyan mu za a yi za a ba mu. Kala na'am wa innakum idan lamina al-muqarrabin. Ai lokacin ku ne gab da fada ta Fir'auna. Sakamakon da za a musu za su zama na gaba gaba wurin Fir'auna. To da suka je aka yi abin da aka yi na sihirin, suka jewa rubanu wa isiru hanyar da aka kasa. Wanda aka daɗe suka ce su za su fara jewa. Waje fara jewa, mun yi da fara jewa ko ku kala faratu ya ce ku jewa wa zariya. Da suka jewa duk kayan su na sihiri da ya ge su duka sai sanda Annabi Musa ta haɗa komai su kai tsaye suka haɗu suka yi sajada qalu amanna bi rabbil alamin. Mun yi imani da ubangijin talikai. Sai Fir'auna ya ji daɗi saboda ya ce shi ana rabbukum al'ala. Da suka bambanta don su ci shi darewa suka ce rabbi Musa wa Harun. Ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun shi muka yi imani shi. Kawai sai ce yanzu amantum lahu qabla an azana lakum. Kuna imani da shi tun bai muku izini ba, innahu lakabirukum alladhi amarakum sihra. Wannan babban Qur'an da ya nuna muku wannan sihiri da ku da shi duka za ku gane. Law qad anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa thumma la usallibannakum fi juzu'in nakhl wa la ta'lamuna ayyuna ashaddu 'adaban wa abqa. Wallahi sai da ku da shi duka sai na hukunta. Zan kace hannun dama in kace kafa hagu duka sai na yi muku haka za ku gano shi da ni da shi waye a iya ba. Suka ce la zai ila ila rabbina mun ba da ma ka aika ba ba ma ta ka ba ta da Allah ya duniya duk abin da za ka yi mun da mun gaskiya kuma mun bi. To bayan wannan waƙi'a din na daga ƙarshe ne sai Fir'aunu ya biyo Annabi Musa domin ya halaka shi. Falamma tara'al jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakuna qala kalla inna ma'i rabbi. Lokaci ya abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada ina muka yi gobe inda muka yi kuskure kuma Allah shi yaye muna duk addu'o'in da malam kai muna muna roƙon Allah ya amsa mana su wanda ya gama da ya mutane su saura abu ma da muna masa addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Abin da muka yi daidai Allah shi amsa, inda muka kuskure kuma Allah shi yaye muna albarka sallallahu alaihi wasallam. Ya ja shi ya rabbi qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam.